Taɓan zuciya. Sanadin so ke taɓan zuciya.
Sannan ka da hutawa.
Yawa amarya. Ah, waya na ganki cikin damuwa ne. Ko har yanzu akwai sauran ciwon ne?
A'a, daman dai ɗan zazzaɓi ne da ciwon kai, amma dai alhamdulillah ya zo.
To idan bai sauka ba bari in ɗauko abin gwada ki ko?
A'a, a'a. Wallahi yayi yanzu ma so nake in je in kwanta dan bacci nake ji sosai a idona.
Sarkin bacci kullum bacci, wato idan na fita bacci kawai kike yi. Shi yasa sai in dawo a ce min ba a gyara gado ba, a gyara can ba, a gyara can ba ko?
Ina aiki. A'a, ba ina nufin haka ne. Kuma ba wai baccin ba ne ba. Kaga in ka fita ita ma ta fita babu fa mai kama min aikin gidan nan, ni kaɗai nake yin komai. To dole in na gama ɗan samu wuri
To amma laifin waye? Na yi in kawo yar aiki gidan nan, kin ce ke kina kishi ba kya so a kawo miki. To namijin ma kin ki bari a kawo saboda kai.
Ba na so gaskiya, kwata-kwata ba na so. Kai ɗin ne ma da akwai da zan yi in hana ka ka fita. Da sai na hana ka.
To za ki iya hana ni ai. Kin ga dukkanin bukatun da muke samu sai su ragu.
Ko? Ba ma fata haka.
Ah, tafiya ce take so ta kama ni ko in ce ta kama ni. To amma saboda kewarki da nake yawan yi, dan ko a ofis na zauna ke kaɗai nake tunani. Wasu ayyukan ban cika son samu ina yi ba. So amma kuma tafiya kusan ta zama dole. Duk da zan iya barinta saboda samun farin cikin gidan ban so in ganki cikin damuwa a kowane lokaci. Dan aƙalla tafiyar za ta ɗebe ni wajen wata 3. Course za mu ci.
Wata 3 ne zai yi tsayi amma tafiyanka ai ba wani abu ba ne ba. Ai namiji ba a san shi da zaman gida ba.
Kar da kice kin yadda in tafi.
Ai ni fatan alkhairi da in duk maka bin dare ina maka sallah Allah ya ƙara buɗa maka hanyar samun ka. Ai ba zan hana ka tafiya ba. Kawai kewanka ne sosai zan yi a zuciyata.
Gaskiya ne. Na sani, ni ma kuma zan yi kewarki sosai da da dama da tare za mu tafi.
Sai dai in iske ka.
Ok, na tuna.
Me ka tuna?
Bari in je ɗaki a ko ta ajiya da na miki surprise saboda baki san inda take ba.
Ya za a ce ka dawo daga gurin aiki ban baka ka zauna ka huta ba kuma har kai ajiya ni ba za ka aike ni in je da kuma to me amfani na a gidanmu?
To a baki san inda take ba. Ki bari in je in ɗauko maki.
In ka faɗa min zan sani. Ni dai ka faɗa min.
Ki duba gefen durowa.
Eh.
Za ki ga wata farar leda abin da ke cikin.
Shikenan ka zauna to.
Ina jiran ki.
To sai ka zauna.
To ki tafi mana.
To ka zauna mana.
To na zauna.
Damuwa ta yau na samarwa zuciya.
Dakta, dakta.
Malam Kabir.
Kai, dakta.
Ya ƙoƙari al'amura.
Da ganin alamun ma kamar yanzu ka shigo ofis ɗin.
Shigowar kenan yanzu wallahi. Wallahi na biya ta wani guri na dan aiwatar da uzuri ne. Ka san yanayin aikin namu.
Haba, shi yasa na zo sakatariya take gaya min cewa shigo ka kai maki nan.
Wallahi ka san yanayin aikin namu. Mu bi can mu bi can ne, a neme ka can a neme ka can.
Ya za a yi?
Abubuwa sun yi yawa.
Aiki ne zo da haka. Ai na ga asibiti ya cika.
Kai ai muna fama.
Da patient.
A rana ba mu samu marasa lafiya ba mu samu mutum 200.
Kai, 200?
Ƙwarai.
Sai ka ce kaji?
Wallahi abun da za mu samu wani taimako daga da za mu samu taimako daga gwamnatin ƙasar nan. Ai da babba a gina mana fiye da wannan.
Gaskiya ya kamata. Dakta,
Na'am.
matsala ce ta zo kuma cikin gida.
To,
Wannan matsala daga ni sai kai. Nake so don Allah a rufa mana asiri a taimake mu kuma.
so Allah ya rufa mana gaba ɗaya.
Ai ina tunanin ka san sista na Aisha.
Aisha, Aisha. Ki ai.
Wadda ake ce ma Zishewa ɗin nan.
Eh zai shewa. Gware ai tun muna yara.
Eh,
Tun muna yara. Ai sunan akwai yawan shewa ne yarinyar shi yasa.
eh, tana da shewa ai.
Gware.
To ka san tana zuwa nan makaranta, makarantar boko to an tashe su a nan hanyar, to hanyar ba ta cika kyau ba dama.
Eh. Eh. Eh ba shakka hanyar nan ba ta da kyau.
Ba ta da kyau.
Ba ta da kyau.
Na sha mata faɗa amma ba ta ji. To kawai sai ta haɗu da wannan 'yan iska.
Subhanallah.
Wallahi nan suka danne ta suka mata fyaɗe.
Subhanallah.
To bata faɗa ba sai da abu fa ya kai ya kawo. To shine na zo don Allah don Annabi ka taimake mu yanda Allah ya taimake ka. 'Yan ƙwayoyin nan da kuke ba da na zub da ciki, don Allah ka taimaka a ba yarinyar nan cikin ya zube.
Gaskiya ne, rufin asiri sai Allah.
Haka ne.
A wato za a taimaka kuma ba zai gagara ba.
Madalla.
Sannan insha Allah ba za a ji kunya ba. To amma sharaɗi guda biyu da ya kamata mu bi shine ko dai a zo da report na 'yan sanda akan kes ɗin, ko kuma a yi haƙuri har Allah ya sauke ta.
Eh?
Zan yi ƙoƙari da magunguna da zan ba da inda za ta ci gaba da renon yaron.
Ƙwarai an zo wajen. Ai kai in dai wajen ƙasa yi ma ƙasa hidima ne, ina tunanin babu daktan da ya kai ka. Ana yin magana kana magana ƙasa yi ma ƙasa hidima. Ita fa ƙasan nan fa na tabbatar da cewa ba ta san ma kana yi ba. Kaga, magana gaskiya in fito ma da magana gaskiya. Ina hajiyar na maƙociyarmu, to ‘yarta ce ta samu ciki, kuma ba ta so mahaifin yarinyar ya sani. Shi ne ta kira ni ta ce daga ni sai ita sai wanda zai zubar da cikin nan. Ta ba da naira miliyan 2 akan a zub da cikin. Ka ɗau miliyan 1 in ɗau miliyan 1, shi kenan a zubar da cikin nan. Ba wani za mu gaya ba, ko za a gaya ma wani ne kai?
Amma ai Allah ya riga mu sani kafin nan.
Ka ji ai, ka ji ai, ka ji.
Ba zan iya ba. Su riƙe kuɗinsu.
Kai, to me yasa baka zo a malami ba? In haka kake ji komai aka yi magana aka ce Allah, ka sa Allah.
Hanyar
Mun fa san da Allah, Allah kuma yana kallon mu. Amma Allah, Allahu ghafurur rahim ko?
Amma kuma sai ka aikata ta'asa da gangan?
Kashi. Kaga.
Kaga, da Allah ka yi haƙuri. Mu bar wannan magana. In akwai wata magana mai muhimmanci, mu ɗauka.
Kaga kana ji a yi 30 70, ni ka ban 30 ka ɗau 70. Ni miliyan 2 ce ban so ta wuce.
Idan da ba za ka ci ko sisi a ciki ba, abin iya miliyan 2 ba zan yi ba.
A'a, magana ba zan ci ko sisi ba ni ko kalla kana ji ka ban 10% ma a ci, ka riƙe 90%.
Da Allah ka tafi. Ka yi haƙuri ka tafi.
Abin da zai ɗan ci kake ba wannan kai ya kake haka. Ka ɗau 90% ɗin ɗau 10%.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ni ne shaiɗan ɗin.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين.
To sai an jima. Bari na wuce ni. Sai an jima.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Mutane sai ka ce shedanu? Wai me yasa mutane ba su da imani ne? Ba su da tausayi. Allah ya shirya. A bayar Allah lafiya?
Doctor, ina cikin matsala, na cikin tashin hankali.
Sanadin so taɓan zuciya.
Ban gane abin da kike nufi ba. Me yake faruwa?
Doctor, sanadin so na faɗa cikin babban matsala. Doctor, yanzu haka ciki ne da ni na tsawon wata 3. Kuma wallahi idan iyayena suka sani ina cikin babban tashin hankali. Babana babban malami ne, wallahi suna iya kore na a gidansu. Don Allah doctor, ka taimaka min, ka cire min cikin nan.
Bayar Allah, ban gane abin da kike nufi ba. Kina nufi ki ce min ba ta hanyar aure aka samu wannan cikin ba?
Doctor, ba ta hanyar aure aka samu cikin nan ba.
Subhanallah.
Sanadin so ke taɓan zuciya.
Abin ya bani tsoro baiwar Allah. Kin aikata babban kuskure. Sannan kamar yadda kika nemi taimako a gurina, ni mai taimako ne, amma ba ta irin wannan hanyar ba. Saboda ba zan ɗau laifi mai girma a kaina ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, ka taimaki rayuwana. Wallahi iyayena zan iya rabuwa da su akan cikin nan.
Kin san hukuncin zubar da ciki kuwa?
Wallahi doctor, ba da sona ba ne. Yaudara na yayi.
Hubi, wani ban san me yasa mutane da yawa suna cewa ba za ka aure ni ba ka yi ƙarami.
Baby na kenan. Kawai ki share mutane. Kawai ba za su ganni ni da ke ne baby. Ki da kin san irin son da nake miki baby na.
Ni na sani kuma ni ina da tabbacin za ka aure ni.
Baby, kin san saboda karatun da nake yi ne. Shi yasa ban turo ba, amma a yanzu haka in dai na gama karatun da nake yi, in Allah ya yarda zan turo iyayena.
Ai kuwa da ranar na fi kowa farin ciki.
Baby, kin san me? Tun yaushe ina ta miki magiyan ina cewa ki biyo ni inda nake, ki biyo ni ɗakina, kuma komai ya gagara, kina gani kaman ba haka ba.
Baby, ba za ka gane ba ne.
Kai shaida ne, ka san ina son ka sosai ko? Duk abin da ka ce mun ina ƙoƙarin in ga na bi umarninka. So kawai dai yanayin gidanmu ne, muna da mugun tsaro a gidanmu. Wallahi tallahi ni kaina ina son fita amma ba yanda zan yi saboda yanayin dokan da babanmu yake sa mana.
Haba baby, ina irin ƴar ƙaryar ku wanda kuke yi irin na mata ɗin nan. Ƴar ƙaryar nan idan kika yi ai ya wadatar. Ko irin ki ce za ki ɗan je gidan ƙawarki haka, wallahi ni ko 3 hours ne kawai ya isa kawai shi kenan.
To shikenan, ba matsala, zan jarraba. Mamana tana fahimta na, dama babana ne dai shi baya fahimta na sosai. Zan yi ƙoƙari in fahimtar da ita in samu yanda zan yi fita. Na san dai duk yanda baba ya zo za ta iya shawo min kansa.
Yes baby, kai shi yasa nake son ki baby.
Sanadin so ke taɓan zuciya. Wa za ya fidda ni yau na tsunduma, so ya zamo mini yau abin tsana. Sanadin so, sanadin so.
Baby, ni wallahi tsoro nake ji.
Baby, tsoron me zaki ji kuma?
Wallahi tsoro nake ji kar in shiga wani abun ya zo ya faru.
Baby, ki yarda da ni mana, me zan miki ne? Mun gama magana fa tun a waje baby. Me zan miki baby? Dan Allah baby please ki bi ni mu je.
To shikenan Mustapha, kamar alkawarin ba za ka cutar da ni ba.
Baby, me zan miki? Ba zan cutar da ke ba. Kin san ina son ki ina ƙaunar ki, ta yaya zan cutar da ke? Ki bi ni ciki, akwai sirrin da za mu yi tsakanina ni da ke. Please baby, mu je mana.
To mu je.
Je baby.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulli yaumin tana ƙwalla sanadin so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ka aikata min? Mustapha, me na maka za ka saka min da wannan abu?
Baby, ai wannan shine soyayya.
Mustapha, ka cuce ni. Ka cuce rayuwana. Tun kafin mu zo nan da kai, kamar alkawarin ba za ka cutar da ni ba. Ashe abin da yake zuciyarka kenan.
Baby, yanzu na ji na fara son ki. Tunda nake mu'amala da mata ban taɓa mu'amala da wadda ta kai ki ba. Gaskiya baby ina son ki, I love you.
Dama Mustapha, mu'amala da mata kake. Ka cuce ni. Ka cuce rayuwana. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba.
Sanadin so ke taɓan zuciya. Wa za ya fidda ni yau na tsunduma, so ya zama.
Ban san laifin da na miki ba, ina ta kiran ki a waya kin ki ɗauka. Daman na san dole sai kin dawo, saboda zuma da na ɗanɗana miki na san ba za ta taɓa tafiya a banza ba. Mu shiga daga ciki kawai mu dasa daga inda muka tsaya.
Ka cuce ni. Ba zan taɓa yafe maka ba wallahi har abada. Yanzu sanadiyyar abin da ya faru, ina ɗauke da ciki na tsawon wata 2.
Ciki, kina nufin nawa ne?
To in ba naka ba ne na wane ne?
Ni juya ne ma bana yi. Ki je ki nemi wanda ya miki ciki can.
Sanadin so ke taɓan zuciya. Wa za ya fidda ni yau na tsunduma, so ya zamo mini yau abin.